A jihar Kebbi ana noma kankana a lokacin rani da kuma lokacin damina, amma kuma an fi yin nomanta a lokacin rani domin kuwa tsiro ne mai buƙatar yanayi mai ɗumi da kuma dogon lokaci kafin ya nuna. Aƙalla akan samu kwana 65 zuwa 90 kamin kankana ta isa cirewa. Kankana da 'ya'yan marmari ne masu ruwa a ciki kuma tana da zaƙi, wanda kuma ta samo asali daga gefen da ke da ɗumi na Afirka. Masana harkokin abinci sun bayyana cewa kankana na ɗauke da sinadarai masu dama kamar su shuga, vitamins, mineral da ma wasu sinadaran da jikin bil'adama ke buƙata da dama.
Tana ɗauke da sinadarai na abinci waɗanda jiki ke buƙata don ya girma, ya bunƙasa kuma ya samu lafiya. Kamar misali, tana ɗauke da sinadari na vitamin A wanda jiki yana buƙatan shi ƙwarai don ƙwaƙwalwa, kwanya kenan, ta ginu, kuma yana ƙarfafa garkuwar jikin mutane.
Wasu daga cikin amfanin da kankana ke da shi shine tana taimakawa wurin rage yiwuwar kamuwa da ciwon sankara da kuma hana jiki bushewa da kuma ƙara lafiyar zuciya, tare kuma da taimakawa wurin rage ƙiba.
Ita kankana ga jikinta, ko da kana iya canye ƙwallon guda ka canye, a sinadaran da a cikinta ba za su yi yawan da za su wa jiki illa ba. Saboda haka dai mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ga yini ya sa kankana cikin abincin shi na yini don ya inganta lafiya tai da garkuwar jiki ne da nashi da na yara. Musamman dai muna son a ba da muhimmanci ga shayarwa ga yara ƙanana da mata masu juna biyu don inganta.
Bayan muhimmancin da ita kankana ke da shi a sashen abinci, kankana na taimaka ma 'yan mata matasa a jihar Kebbi samun kuɗin shiga. A duk lokacin da kakarta ta yi, za ka gansu kan hanya suna sayar da ita. Hakika kankana na da ɗanɗano mai zaƙi kuma ga ruwa, idan ka ciza za ka ji a bakinka. A irin wannan lokaci idan ka zagaya kasuwanni da kuma kan hanya, za ka samu kankana birjit kamar jamfa a Jos. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labarun NTA.